بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah, muna yaba masa da ya ba mu damar haɗuwa don ci gaba da darussa da muka saba yi a irin wannan lokaci bayan sallar asubahi a wannan masallaci, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, a wannan safiya ta Alhamis 23 ga watan Muharram a shekara ta 1445 a lissafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma shine 10 ga watan 8 a shekara ta 2023 a lissafin da ake kira lissafin miladiya. A ci gaba da darasinmu na littafin Ar-Risala na Malam Ibn Abi Zaidin Al-Qayrawani rahimahullahu ta'ala, wanda yau shi muka fara ne wajen shekara 5 na ƙwarai, 30 ga watan March 2018. Lalle ba a tafiya sosai. To da yake dama ɗabi'ar karatun 'yan mintuna ne bayan sallar asuba, kuma ba kullum ba, ya koma sau ɗaya a mako, kuma bai wuce minti 15, 20, wataran ya kai 30 ko? To amma dai babban abin da ke ciki shine fa'idar da ake samu, mu tunasar da kanmu akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen wannan addini namu. Mun sani babban abin da mutum ke buƙata a rayuwarsa, ko in ce abin da ya fi buƙata sama da komai, shine ilimin sanin Allah, kaɗaita Allah, bauta masa shi kaɗai, ba shi haƙoƙinsa, girmama shi, kaɗaita shi, kar a haɗa shi da kowa a bauta, a sunayensa da siffofinsa, da haƙƙinsa na ubangijintaka, cewa shi kaɗai shi ne mahalicci, kuma shi ne mamallaki, kuma shi ne mai gudanarwa. To bayan wannan sai yadda za ka san ka bauta masa ɗin, ma'ana yadda wato wajibi ka san yadda za ka bauta masa. Laifi ne babba mutum ya zauna cikin jahilci bai san abin da zai bauta wa Allah da shi ba. Ya zauna ya rayu bai iya sallah ba, ya zauna ya rayu bai san tsarki ba, ya zauna ya rayu bai san azumi da zakka da aikin haji ba. Waɗannan abubuwa tilas ne ya san su. Tilas, in an ce tilas shine zai shiga laifi in ba shi da ilimi. Musamman abin da na san dukkan ku kun sani kuma mun sha faɗakarwa a kai, yadda malamai suka raba ilmomi gida biyu. Akwai ilimin da yake, ko in ce ibada ko ayyuka iri biyu ne, akwai fardu ain, akwai kuma fardu kifaya. Fardu ain shine abin da ta'ayyana alaika, ya hau kanka, babu wani wanda zai ɗauke maka shi. Wannan shine fardu ain.
Tsarki, akwai wanda zai ma tsarki? Sai idan baka da lafiya. Sallah, wa zai maka? Kai za ka yi. Ko baka da lafiya kuwa, kai za ka yi kayarka. Babu wani wanda zai ce tunda baka da lafiya bari in ma sallah. Duk yadda yake son ka, wajibi ka yi sallah ko da baka da lafiya. Ita ana yin ta ko ba lafiya, gwargwadon halin da kake ciki. In dai da hankali tare da kai, ko ba za ka iya zuwa banɗaki ka yi alwala ba, ba za ka iya tsayuwa ba ka yi a zaune, ba za ka iya a zaune ba ka yi a kwance, ko alwala ce ba za ka iya ba ka yi da tunani, in ma ba za ka iya magana ba, ko da ido, in idonka zai motsa. Dan Allah, wannan wajibi ne ya samu wannan abu? A kaman sallah. To amma za ka ga yanzu mutane ba su damu da sallar ba ma yanzu da yawa. Mun shiga wani yanayi, mutane kwata-kwata ba su damu da ita ba. Sai su ce bari sai daga baya sai, musamman ana kallon bal, za su ce sai daga baya za a yi, bari a je sai an gama abin da ake, ko ana mitin, ko ana wani abu. A girmama Allah da ya sanya wannan ibadar da ita ce kaɗai babban bambancin da ke tsakaninka da wanda ba musulmi ba, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Sai mutum ya ce a shi sai idan ya samu nasa lokacin, bayan kuwa Allah subhanahu wata'ala ya haɗa ta ne da me? Da lokaci. Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawqutan. Kitaban ay wajiban, shine ma'anan kitab, abin da aka wajabta, ba rubutu ake nufi ba, abin da aka wajabta shi, mawqutan, abin da aka yi wa lokaci. Asalin labarinta da lokaci ta zo, don haka lokacin shine sama da komai. Ba wai maganar kai ɗin ne in ka samu dama ka yi ta ba, a wajibi duk abin da kake ka bar shi ka zo ka yi ta, shine musulunci. Haka ana cewa Allahu akbar, ko referee ya busa wusul ko bai busa ba, an tashi. Wani shine musulunci. Kawai ka tashi ka tafi kai alwala, ka zo masallaci kai sallah. Sauran abubuwa da suka shafi dai yadda za a bauta wa Allah, wajibi ne ka je gun malami a koya maka. Babu zancen ka zauna baka sani ba, wannan wani labari ne daban. Tilas mutum ya san yadda zai bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah taimake mu. Yau inda za mu tashi darasinmu na 159, 159 a wannan littafi mai albarka, babin azumi ko? Eh, tuntuni babin azumi, babin fissiyami, mun yi darussa wajen 10 ko 8 a ciki ko? Wajen tara kai, guda tara. Wannan shine na tara. Yace wala siyama ala sibiyani, babu azumi akan yara, yara ƙanana. Ana cewa as-sabi, ana cewa at-tifl. At-tifl shine wanda duk bai balaga ba. Wanda ya kai halin balaga ko ana ce masa albalig, sawa'un namiji ko mace, ko baliga mace. Bulugh kuma suna cewa wani ƙarfi ne wanda da shi mutum yakan fita, ko as-saghir yaro ƙarami yakan fita min at-tufuliyati ila al-bulughi. Wasu su ce ila rujulati ko ila rujuliyya idan namiji ne. Kaga in mace ce ko kaga ba za a ce rujuliyya ba. Halin balaga shine fita, wani ƙarfi ne wanda a dalilinsa, a sababinsa, yaro ƙarami zai fita daga ƙuruciya da yarinta ya shiga cikin halin girma, wanda a cikin halin girman nan ne za a wajabta masa abubuwan da suka wajaba a kansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, yarhamukallah, Ya gaya mana cewa mutum uku an ɗauke musu alƙalami, ma'ana babu shari'a ta taklifi a kansu. In an ce taklifi shine abin da in ka yi laifi za a rubuta maka zunubi, kuma an farlanta maka abin da in baka yi shi ba shi ma za a rubuta ma zunubi. Da mai bacci har sai ya farka, da kuma wanda hankalinsa ya gushe har sai ya warke ko sai ya dawo cikin hankalinsa saboda rashin lafiya misali, da kuma yaro ko yarinya har sai ya yi mafarki. Ma'ana ihtilam ɗaya ne daga cikin alamomin balaga, to sai an same su sannan mutum ya zama mukallafi. In yayi mafarki, ran da yayi mafarkin farko, ana faɗin mafarki saboda ɗaya ce daga cikin kuma manya ne daga cikin alamomi, amma ba su kaɗai ba ne. Zan ambata mana insha Allahu, tunda siyaƙin zancen ya kawo mu kansa insha Allahu ta'ala. To sai shi hatta yahtalima al-ghulamu, har sai idan yaro ya yi mafarki. Mun san dai abin da ake nufi da mafarki shine mafarkin da yaro saurayi zai yi shi a farko a rayuwarsa, wanda tun da da ba shi da wannan experience ɗin, ya ji wandonsa ya jiƙe sakamakon tunanin sha'awa, kuma ya zama cewa abin da ya fita maniyi ne ya fita. Ana faɗin mafarki saboda shine galibi hanyar da wannan abu yakan auku, ba wai ana nufin sai shi kaɗai ba. Idan mutum ya yi abin da yake laifi kuma har gabansa ya fidda wannan abu da irin fitar da yake yi a al'adance, to ko a mafarki ne ko ba a mafarki ba ne, bulugin ya tabbata. An gane, ana faɗa ne saboda a hankalce mutum ba zai je wancan na laifin ba. An fahimci abin ko? Yawwa. Haka nan abin da ya shafi namiji kenan, haka mace ita ma takan yi mafarki. Sannan akwai wasu alamomin kamar da za mu zo mu ji. Farko dai daga ciki shine wannan ihtilami. Lirrajuli wal mar'ati alamatun min alamatil bulughi. Shi wannan yin mafarkin ba iya maza ne suke ba, har mata. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, mace za ta yi wanka idan ta ga abin da namiji yake gani, ko in ta yi mafarki? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, in ta ga abin da namiji yake gani. Ma'ana in ruwa ya fita irin yadda namiji ma ruwa kan fita, in dai an yi shi da irin surar da ake ji. Na san dai kowa fahimci wannan zancen, ba wani abu ne da sai ka ta nanata shi ba. To alama ce ta cewa yau yaro ya girma. Kuma wannan abin yana buƙatar tambihi a zamanin da muke ciki. Idan yara suka kai waɗannan shekarun na kusanci da balaga, ana kiransu da Larabci sinnul murahaqa. Sinnu mene? Al-murahaqa. Yayin da yaro ya kusanci adolescence, dab da ya balaga, lokacin da yake ji da kansa, yana ganin ya fi kowa basira, ya fi kowa wayo, ba wanda ya san abu irinsa, duk duniya ma ba kwa gane komai, shi ya fi ku fahimta. Da jiji da kai ɗin nan a lokacin da yaro yake yi wannan irin tunanin, to yana buƙatar ri'aya, yana buƙatar kulawa sama da irin kulawar da yake buƙata fa lokacin da yake ƙanƙani. Lokacin da yake ƙanƙani akwai abin da ko yana so ba zai iya ba, ba zai iya tafiya ya je ba, sai ya fara tafiya, ko ba haka ba. Amma in ya kai wannan matsayin, to babu lokaci mai hatsari a rayuwarsa irin wannan lokacin. Yana buƙatar ƙauna, yana buƙatar a nuna masa so, yana buƙatar a ja shi a jika.
Domin in ka bashi dama a lokacin ba buƙatar kowa yake ba. Haka in ka rabu da shi a matsayinka na uba, kana kullum kai tsakaninka da shi sai dai kai masa tsawa da faɗa, kai baka jin magana ne, kai kaza da to a lokacin ƙara korarsa kake gunka. Amma in yayi abun yabawa ka yaba, ɗauke shi ya zama abokinka, zo mu tafi masallaci, zo kaza da kaza. Wata harka ta sama ka je ka raka shi, ba faɗuwa ba ce, ku je ka ga yadda rayuwarsa za ta zama, yadda za ka ɗora shi a hanya. A haka shi ne ba zai suɓuce maka wani ya ƙwace maka shi ba. Amma in dai har ka bar shi a wannan irin mataki, to a lokacin za ku yi sallama, ba a san inda zai je ya ɗauki wata tarbiyyar da sai dai ka zo kana zub da hawaye ba. Allah sa an fahimci wannan abu. Yana da hatsari sosai saurayi a wannan lokacin a rabu da shi, lokacin shedan yake kusantarsa, lokacin yana jin wannan ƙarfin alamar balagar na zuwa, kuma yana zuwa ya shiga harkokin da ba na shari'a ba, shikenan kuma ya saba da su, ba zai iya dainawa ba. Ina jin da kun fahimci zance. Marhala ce mai wahala sosai, har littattafai malaman tarbiyya suka rubuta akan sinnul murahaqa, littattafan larabci ɗaruruwa ko dubbai akan yadda ake mu'alajar wannan mataki na rayuwa. A ilimin psychology, malaman tarbiyya da sauransu duk suna magana akan wannan, a kula da wannan a lokaci. To dai mu zancen fiqihu muke yi, yaushe shari'a take hawa kan saurayi ko budurwa. Ko na farko alama ita ce wannan ihtilami. Dalilinsa ijma'i ne, malamai sun yi ijma'i akan wannan cewa lallai malamai sun haɗu akan alamar yin ko shiga halin taklifi shine a yi mafarki. Ibn al-Munzir ya hakaito wannan ijma'i a cikin littafinsa na ijma'i, hakanan Ibn Qudama a littafin sa mashhuri na fiqhu da kowa riga ya sani. Da kuma far'i na biyu shine al-imbat. Alama ta biyu ita ce mene? Al-imbat. Me imbati? Shine tsirar da ko tsirowar gashi mai ɗan kaushi-kaushi a gaban yaro saurayi ko gaban yarinya mace. Shi ma wannan alama ce ta cewa lokaci yayi. Waɗannan abubuwa kun ga a ɓoye suke, yaran nan ba su sani ba, wasu zan ce yawwa. Shi yasa kamar yadda malamai na so in faɗa ɗazu, daga cikin abin da yake da muhimmanci kulawa da samari a wannan marhala shine ilmantar da su waɗannan abubuwa. Uwa ta zauna da yatta lokacin ta ga ta fara kaiwa irin wannan alamun sun fara, ko nono ya fara ɗagowa da waɗannan irin alamun, yaro kuma ka ji muryarsa ta fara buɗewa haka, gwarara haka, ba irin yadda muryar yara take ba, ya fita daga muryar yara. To ana fara jin wannan, to a riƙa zama da shi, ana ilmantar da shi, saboda ya fara sani ran da ya mafarkin farko me ya hau kansa. Inda Ramadana ne sai ya yi azumi wajibi, in ya sha azumi za a kama shi da laifi, Allah zai rubuta masa ya yi laifi. Sallah kuma daga lokacin da ya yi wannan mafarkin to ta hau kansa wajibi, duk wanda ya bari da gangan ya shiga hukuncin waɗanda suka bar sallah da za a rubuta masa zunubi a kai. A ilmantar da yarinya me za ta gani na alamar haila in ta fara fitowa, in ta fara jini, ba tsorata za ta yi ba, ba kuka za ta yi ba. Wata yarinyar ran da ta fara haila sai ta kama kuka, sai ta rasa yadda za ta yi. Wata a jami'a za ta fara, iyayen ma ba sa nan, ta zo boarding, ana yi ko ba a yi. Wata a sakandare za ta fara, tana fitowa sai hankalinta ya tashi, ta rasa yadda za ta yi. Don aikin uwa ne ta zaunar da ita ta nuna mata cewa akwai wani abu da zaki fara ji da kaza da kaza da kaza da kaza. Wannan ilimin wajibi a san shi, tilas a zauna a koyi wannan, me ake fara ji, me ake ji, me ake ji.
Allah kyauta mana dai. Iyaye kuna da aiki, ko muna da aiki baki ɗayan mu, mu ga cewa mun ɗora samarin nan da 'yan matan nan akan addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da shi daga Allah subhanahu wa ta'ala ta fuskar da ya dace. Allah ya samu dace. Al'imbat kenan, alama ce daga cikin alamomin balaga, wannan musamman a mazhabar Malikiya da Hambaliya da kuma riwaya daga Abu Yusuf daga Hanafiya, kuma magana ce ta da yawa daga cikin magabata, Ibn Hazmin, su Shaukani, Shinqiti da Sheikh bin Baz, Uthaymin, duk sun tafi zuwa ga wannan cewa al-imbat yana ciki. Babban dalilin sa shine hadithin Atiya al-Qurazi da yake cewa na kasance, in an ce al-Qurazi ana nufin daga Banu Quraiza, ma'ana da ba Yahude ne kenan ya musulunta. Duk wanda kaji an ce al-Qurazi, an gane? Daga Banu Quraiza. Banu Quraiza kabila ce ta Yahudawa a Madina. To shi wannan Atiya al-Qurazi yana cikin Banu Quraiza sai ya musulunta. To shine yake bada labari, yana cewa kuntu min sabi Bani Quraiza, ina cikin waɗanda aka kama ribatattun yaƙi na Banu Quraiza lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi Banu Quraiza a Madina. Yace fakanu yanzuruna faman ambata sha'ra qutila. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Sa'ad ibn Mu'adh, wanda shine shugaban Banu Quraiza, ko in ce kai halifin Banu Quraiza, ba shugaba ba, halifin Banu Quraiza. Lokacin da kun san a cikin sahabbai akwai wanda wa a ce wannan halifin wani ne, ma'ana abokinsu ne na yarjejeniya, sun yarjejeniya da shi, shi shugaban al'ansar ne. Daga cikin al'ansar yana cikin shugabanni Sa'ad ibn Mu'adh radiyallahu ta'ala an, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa lokacin da ya rasu sai da al'arshin Allah ta girgiza. Cikin manyan sahabbai yake. To lokacin da Annabi waɗannan mutanen suka karya alƙawarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su Yahudawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su me za a yi, suka ce duk hukuncin da Sa'ad ibn Mu'adh yayi shi za a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye to kai Sa'ad ibn Mu'adh, wannan hukunci kai wa waɗannan Yahudawa Banu Quraiza? Yayi haka. Yace tunda sun yi laifi, ma'ana yasa alamar kisa. To shine ake kashe duk wanda ya kai girman yayi yaƙi. To alamar ita ce a duba gaban mutum a ga inda gashi, in babu a sallame shi yaro ne, in ko akwai gashi to ya kai matsayin a kashe shi. An fahimci abin? To wannan abin da aka yi shine Atiyatul Qurazi ke faɗi. To daga nan malamai suka ce ashe kenan alamar zama babba shine gashi ya fito. Shine asalin hadisin da aka samu wannan shari'a a ciki. An gane wannan? Yau mu wuce saboda ba iya wannan za mu tattauna. Far'i na uku ko alama ta uku, wasu malamai suka ce bulugus sinni, kaiwa wasu shekaru ayyanannu. To anan akwai saɓani. Wasu mazhabobin su faɗi shekara kaza, wasu su faɗi shekara kaza. Khalil a cikin Muktasar cewa yi walil bulugi bi 18 sana. A mazhabar Malikiya shekara 18 haka ya ambata a cikin Mukhtasar Khalil. Amma sauran Shafi'iyya, Hanbaliya sun tafi ga cewa sunnin da ake kulawa a nan shine shekara 15, shekara 15, 15 sana ga namiji, haka nan ga mace. Wannan shine mazhabar Shafi'iyya, shine mazhabar Hanbaliya, shine kaulin Abu Yusuf da kuma Muhammad ibn al-Hasan daga cikin al-Hanafiyya da wasu daga cikin magabata. A zamanin yanzu kuma su, ko in ce a waɗannan zamunan baya, zan ce Su San'ani, su Shaukani, su Malam bin Baz, Malam Uthaymin, duk sun tafi zuwa ga wannan cewa inda yaro ya kai shekara 15 to kawai ya balaga. Domin alamomin balagan sukan bayyana a wannan shekarun, kuma saboda an samu hadisi a kai. Amma kamar da na gaya mana, a mazhabar Malikiya shekara 18 ne. Sauran waɗannan mazhabobi sun ɗauki 15 saboda wannan hadisi. Wannan hadisi ne hadisin Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama aradahu yawma Uhud, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ranar yaƙin Uhudu, yana so a je yaƙin Uhudu da shi. Wa huwa ibn 14 sana, a lokacin yana shekara 14. Lokacin da aka yaƙin Uhud, Abdullahi Ibn Umar shekararsa 14. Qala, sai ya ce, falam yujizni. Ibn Umar sai ya ce da aka zo da ni aka ce za a je yaƙin Uhud da ni, aka tambaya shekara ka nawa, aka ce shekara 14, sai ce a koma. An gane? Thumma aradani yawm al-khandaq, da shekara ta zagayo aka yi yaƙin Khandaq, da aka zo shekara ka nawa, ya ce wa anna ibn 15, ina shekara 15, fa ajazani, sai ya ce to taho mu je. Kun gani, malamai suka ce wannan practical abu ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ya kalli shekara 14 ya ce koma, amma lokacin da ya kai 15 sai ce mu je da kai. An gane? Sai malamai suka ce ashe kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna shekarar balaga, zama namiji da zai iya zuwa yaƙi, shine shekara 15. Wannan lamari kuma na harkar balaga, na san kun san cewa yakan bambanta daga mutum zuwa mutum, ko daga ƙasa zuwa ƙasa, daga gari zuwa gari, daga area, geographical area zuwa wata geographical area, ko kamar yanzu ‘ya'ya mata a ƙasashen tropical ƙasashe da wurin zafi-zafi da sahara, savannah areas, da kuma har da area desert na Larabawa da sauransu, za a ga sun fi saurin balaga. Kamar 'yan mata za ka ga shekara 8, 9 yarinya ta balaga, kuma za ta iya ɗaukar ciki shekara 9. Wannan shine abin da malamai har sukan yi bayani in aka zo shubuhohin da Turawa suke yadawa a zamanin yanzu da wasu modernist akan dan mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure Aisha tana shekara 6, ya tare da ita tana shekara 9. San cewa a wancan lokaci, musamman abu a wancan shekaru na baya, har sarakunan Turawa 'yan shekara 6, 7 duk sun aura. Ɗauko tarihin sarakunan Ingila, duk an faɗi wannan a kansu a lokacin baya. Za ka ga akwai lokutan da za ka samu, ko in ce wani ɗan adam ɗin a wannan shekara 9n duk abin da ake so a jikin namiji ko mace ya samu, sai ka ga an balaga da wuri. Haka ba wani abu ba ne da yake abun mamaki. Za ka ga yanzu an zo ana amfani da harkokin zamanin yanzu da inda rayuwa take yanzu, ana hukunci akan abin da ya shafi a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan a soki musamman rayuwarsa ko hadisansa. Kamar da su dai waɗanda ba musulmi ba, mustashriqun musamman, suna har su kansa suke akan wannan abu, suna cewa yana auren yara ƙanana, alhali lamarin ba haka yake ba. Allah kyauta. Wannan dai mun yi shi a wasu lokuta ɗin, a wasu munasabobin. Abu na gaba shine haila dangane da mace. Wannan mun faɗe ta ko? Wannan kuma sanannen abu ne cewa idan hadatil mar'atu faqad balagat wa wajaba alaiha ko wajabat alaiha alfara'idu. In yarinya ta ya haila, to shikenan wajibi duk ayyukan farilla sun hau kanta. Dalilin wannan shi ma ijma'i ne. A waɗannan malamai da na ambata ɗazu, su Dawud al-Zahiri, Ibn al-Munzir a cikin al-Ijma, haka Ibn Qudama a cikin al-Mughni, Duk sun ambaci wannan ijma'i cewa inda yarinya ta fara haila, to wajibi ta yi sallah, wajibi ta yi azumi. Alama ta biyar shine ciki. Inda aka ga yarinya da ciki, ko bata kai shekara nawa ba, in dai har cikin ya samu ya shiga, to tabbas ta balaga. Zaka wajibi shari'a ta hau kanta, wajibi ta aikata abubuwan da yake wajibi a kanta, sallah, azumi da sauransu. An fahimci wannan? Yau wannan mu tsaya haka a dunkule, su ne alamomin da su ake gane cewa mutum ya girma, ya zama mukallafi, sawa'un namiji ne ko kuma mace. Allah ya taimaki iyaye su tashi da wajibinsu wajen ilmantar da 'ya'yansu waɗannan al'amura. An bar wa malaman Islamiyya, na taɓa faɗakarwa akan wannan, ina jin ko darasin Ighathatul Lahfan ne. An bar wa malaman Islamiyya wannan bayani, kuma haƙiƙani bayanin iyaye ne, ba na malamin Islamiyya. Bai dace malamin Islamiyya namiji ya riƙa wa 'yan mata wannan bayanan, misali a ce shi zai gaya musu alamomin balaga da sauransu. Wasu abubuwa suna shiga tsakani. A samu mata a gida masu kaga ko wannan yana nuna sai mata sun yi ilimi. Mun in uwa ba ta da ilimin da za ta gaya wa ‘yarta waɗannan abubuwan, kaga shikenan haka za ta tafi gidan miji ba ta san su ba. A zo a yi ta faɗa. Ba za a bari sai yarinya ta je gidan miji sannan miji ya fara koya mata abin da yake wajibi a kanta ba. Tun a gida iyaye su zaunar da ‘yarsu su gaya musu. Yana ga cikin kuskuren da za a bari a ce siffanta waɗannan alamomi da zancen gaba da nono, haila, wannan bai kamata a ce namiji ne zai gaya ma budurwa a aji ba. An fahimci wannan? Ya kamata a ce iyaye su faɗa, ko kuma a samu malama mai ilimin addini da ta san me take, ta gaya ma 'yan mata, ta faɗa musu sosai yadda ya kamata su fahimta. Shi ma kuma dai a zamanin yanzu duk mun shiga wani yanayi na bala'i da dole shi ma a kiyaye harkar abin da ya shafi 'yan mata, alaƙarsu da junansu. Allah ya sauke. Malamin ya ci gaba, mu koma cikin littafi. Yace wala siyama ala sibyani hatta yahtalima al-ghulamu wa tahida al-jariyatu. Nan ya ambaci ihtilami dangane da namiji, ya bar shi haka, bai faɗi sauran waɗannan alamomi da muka ji ba ko? Haka nan dangane da mace kuma ya ambaci haila, bai faɗi sauran alamomin ba. Waɗancan kamar da na ambata, da namiji da mace sun yi ishtiraki, sun haɗu da maganar mafarki ko da maganar tsirar da gashi ko da kuma me da shekaru. Yawwa, sai suka haɗu a waɗannan, suka bambanta a wannan na biyar, shine haila da kuma ciki. Yawwa, da haila da ciki na mata ne. Waɗancan uku kuma na farko duka ne. An fahimci abin insha Allah. To sai shi wata hidal jariyatu. Aljariya nan ake da abin da ake nufi budurwa, yarinya. Wabil bulughi lazimathum a'malul abdani. To mana ya shiga wani zancen da samuwar balaga da aukuwar balaga da tabbatar balaga, lazimathum a'malul abdani. Lazimathum ay as-sibyan, ko in ce yanzu ba za a ce as-sibyan ba ko? Daga an samu balaga to sun fita daga at-tufuliya, sun fita daga as-sibya, sun koma mene? Sun koma mazaje. In namiji ne ar-rujula, ko kuma mace ce dai ta shiga halin wato balaga. To daga an shiga wannan halin balaga, to duk wasu ayyuka na jiki sun hau kansu. Malamai suka ce wannan a'malul abdani zai iya zama yana da mafhumi, zai iya zama ba shi da mafhumi. Me ma'anar wannan? Ba shi da mafhumi in muka ɗauki al'amalul qalbiyya, su ma akwai wajibai a cikinsu, ko kamar niyya, akwai ayyukan zuci, ai akwai niyya su ma a kansu, ko ba haka ba ne? Ai ma'ana su ma wajibai ne, domin idan mutum zai alwala sai da niyya, In zai sallah sai da niyya. Duk ayyukan ibada ma ba a karɓar su sai da niyya. Niyya a ina take? A zuci. Don haka in aka kalli waɗannan sai a ce wannan a'malul abdani la mafhuma laha. Ba yana nufin in an ce mafhum nan ana nufin mene? Mafhumul mukhalafa. Ma'ana ba a nufin cewa iya ayyukan jiki ne suka wajaba, a'a, hadda ayyukan zuciya. An gane? Zai iya yiwuwa kuma yana da mafhumin abin da yake nufi shine idan har yaro ko yarinya suka balaga, to duk abin da yake ba a yin sa sai da jiki ake yi, to ya hau kansa. Kaga kenan ana nufin har da sauran abubuwan ma waɗanda ba da jiki ake yin su ba, su ma suna nan ba su fita ba. Kun gane wannan bambancin? Yau. Sannan ya ce wa idza wa bil bulughi lazimatuhum a'malul abdani faridatan. Ya zo da wannan faridatan din da nasaba, yana nufin halin zaman wannan a'malul abdani farilla, ma'ana farilla ce ba nafila ba. Yaro ƙarami akan sa shi ya azumi, ko yana azumi nafila, yakan yi aikin haji, ko a je aikin haji da shi. Har kun san kisar wanda ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yaransa suna haji, sai ce ali hada hajji, ce wannan yana da haji? Yace eh, kai kuma kana da lada. Shi uban kenan aka gaya wa. Kaga wannan ya nuna yaro yasihhu minhu alhajj walau lam yakun faridatan. In yayi ya inganta kuma uban yana da lada, duk da tattaunawar malamai akan wannan, saboda in ya girma dole sai ya sake. Ba za a ce ai yana ƙarami babansa ya je da shi, wannan ba hajji ba ne, ko in ce ba hajjin da ya sauke masa farilla ba ne. Wanda zai sauke masa farilla sai ya balaga. An samu wannan halaye da muka ambata na alamomi, ya tabbata ya zama babba, shari'a ta hau kansa, to sai ya sake haji. Qala Allah subhanahu, Allah madauki yana cewa wa idza balagha al-atfalu minkumul huluma falyasta'dhinu kama sta'dhana alladhina min qablihim. Ko idan yara a cikin ku suka kai matsayin yin mafarki, to an yi amfani da wannan hulmu ana nufin balaga umuman. Yawwa, ko da ba ta hanyar mafarkin kawai aka gani ba, in dai an samu balaga ta tabbata, to shi ake nufi. In yaro ya balaga, falyasta'zinu, to su nemi izini, kas su shigo gidan mutane ba tare da neman izini ba. Me neman izini? Ba kawai sallama ba, abubuwa biyu ne: sallama da ta'arifi da kuma jira a ce shigo. Kai sallama, thumma tu'arrif bi nafsika, sai ka faɗi kai ne wane, ko yawwa. In an ce waye, ya ce ni ne wane, suna na kaza, sai faɗi sunansa, ba kawai zai ce ni ne ya shiru ba. Sai a ce to shigo, sannan sai ya shiga. Da haka duk ran da yaro ya balaga, bai halatta ya shiga gidan mutane ba, ya zama babba, yanzu sunansa mutum. Da haka zai iya shiga gidan mutane ya samu matan gidan a yanayin da bai halatta ya gani ba, ko yawwa. Wasu matan suna zaune da ɗaure ƙirji da makamancin waɗannan abubuwa, ga 'yan mata da sauransu a gidan. To kuma idan ya zama cewa ba 'yan uwansa ba ne waɗanda suke maharamai, to haramun ne ya gansu a irin wannan yanayi. Don haka wajibi ya saurara, ba zai shiga ba. In mai gyara ne, mai aiki ne, mai gyaran, mai kafinta ne, mai gyaran ruwa ne, waye zai shigo gida, sallama ake. Ba haka kawai mutum zai kutso kai ba, sai a saurara, sai an ce eh shigo, mutan gida su kauce, sai ya aiki tafi. Yanzu waɗannan abubuwan duk suna nema su zama baƙi, ko wani lokacin ma matar gidan ita ce za ta tsaya, to shigo mana, mai gidan baya nan ya tafi aiki, wa ita tafi sanin yadda za ta gaya masa. Waɗannan abubuwan muna wasa da su a shari'ar mu, kuma a ta hanyar su barna take zuwa mutane a gidaje. Duk abin da Allah ya ce a kula da shi, to za ga in ba a kula da shi ba za a faɗa cikin aikata abin da za a zo ana nadama. Allah tsare mu. Fiqihu dai muke, kar mu koma wa'azi, duk da muna buƙatar fiqihun haɗa shi Da faɗakarwa saboda yana da alaƙa da ai masa haka. Yace wa man asbaha junuban, wanda ya wayi gari, ko a tsaya haka? Malam ya ce a tsaya haka. Ya gaji. Duk da tsayi shi hukuncinsa ba mai yawa ba ne saboda alaƙarsa ne da wannan ɗin. Sabon hukuncin shine wala yajuzu siyamu yawmil fitri. Da kun bari mu haɗe wannan ɗin. Maganarsa ba mai yawa bace. Yawwa. Wa man asbaha junuban, wanda ya wayi gari cikin halin janaba. A yaushe? A watan Ramadana, tunda azumi muke zance ko? Wanda ya wayi gari da janaba, ma'ana janaba ta same shi cikin dare. Nan ba a bayyana maka ta mafarki ce ko ba ta mafarki ba, kowace iri. In dai janaba ce ta samu mutum a cikin dare. Walam yatatahhar, kuma bai wankan janaba ba. Aw imra'atun ha'idun, ko kuma mace mai haila, tahurat, sai ta tsarkaka, jinin ya ɗauke, ma'ana qabla alfajiri, kafin alfijir ya keto. Falam yaghtasila, sai su biyun ba su yi wanka ba. Nan ba ana nufin miji da mata ba ne, kowane hali, ma'ana namijin a yanayinsa ya tashi da janaba, mace ma ta jini ya ɗauke mata kafin alfijir, har alfijir ta yi, an gane? Falam yaghtasila, kuma ba su yi wanka ba, illa ba'da alfajir, sai bayan alfijir din suka yi wanka. Ajza'ahuma sawmu zalika al-yawm, azumin wannan ranar yayi. Ma'ana wayewarsu ko shigowarsu cikin alfijir ba tare da wanka ba baya hana su ɗauniya. An gane? Wanda ya tashi da janaba sai ga alfijir ya keto, misali ko bai suhur ba, ko ma yana cikin, yana ganin kafin ya gama suhur alfijir ya keto, don haka sai ya fara yin suhur bai wankan janaba ba. An gane? Saboda in ya ce zai wankan janabar, sahur zai kubce masa. Da ya tashi da janaba sai ya sauri ya sassa wani abu a bakinsa, yana cikin kuma yana gamawa sai alfijir ya keto, aka kira kira na biyu na ƙarshe. To me zai yi? Sai ya wanka, tunda ya riga ya yi suhur ɗinsa kuma ya yi niyyarsa, in ma bai samu suhur ba, da za a ƙaddara bai farka ba sai kiran sallah na biyu, to me zai yi? Kawai sai ya wankan janaba, sai ya to masallaci, niyyarsa ta azumi tana nan. An fahimta? Tunda ma'ana kuma azuminsa na wannan ranar yayi. Haka in mace ce tana cikin halin haila, sai jinin ya ɗauke cikin dare, amma bata samu ta yi wanka ba har sai da alfijir ya keto, to ba komai, azuminta ita ma yana nan, kawai sai ta yi wankan janaba ko da bayan alfijir ne, shikenan. An fahimci abin? Ma'ana dai wayewar gari cikin janaba baya hana azumi. Niyyar a zuci tana nan, sai kawai mutum ya wanka, ya yi sallah, kuma ya ci gaba da azuminsa. Insha Allah an fahimta. To wannan shine inda za mu tsaya ɗin. Shikenan mana? Yawwa, sai a tashi inda ya ce wala yajuzu siyamu yawmil fitri. Insha Allah ta'ala, Allah ya ƙara mana fahimta da ilimi, ya ba mu ikon aiki da abin da muka sani. Allah ya kintsa mu, Allah ya ɗora mu akan tafarki madaidaici. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Allah ya ƙara mana natsuwa da kwanciyar hankali. Allah biya kowa bukatunsa na alheri. Fargaba da muke ciki a ƙasar nan, muna roƙon Allah ya ɗauke mana ita. Allah kawar da ita. Allah sa shugabanni su fasa abin da suke kintsawa na maganar tsakaninmu da Nijar. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, ka hana wannan yanayi. Allah ka ba su zaman lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Duk abin da zai hargitsa mu, Allah ka yi maganinsa, Allah ka kaɗe shi, Allah ka hana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. نعم. نعم. نعم.
Na'am. Duk halin da mace za ta iya shiga, ko tana takashufi ko ba ta takashufi, inda halin larura ne, halin rashin lafiya, haka yakan faru, ko a hatsarin mota, ba sai lalle maganar aljanu ba. Tunda tambayar ka ita ce ya halatta namijin da ba maharaminta ba ya taɓa ta, in ana zancen rai, misali ana gobara za a fito da mutan gida, wannan ba zancen ka duba wannan, ko ba maharami ba ne zai amfani da ƙoƙarin ceton rai ya fito da ita, saboda fitar da ita da rai shine yafi muhimmanci, shi kuma ya rage masa ya ji tsoron Allah a lokacin nan, bai kamata yana cikin ceton rai kuma ai wani abu ya zo masa na tunanin barna ba. Yau don haka da halin masun aljanu da sauransu, duk ya halatta a ɗauke mutum a kai shi wurin da maharamansa suke don a ci gaba da kula shi. Yau. Wa alaikum salam.